Danna subscribe, sannan sai kuma a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da wannan channel namu mai albarka, Hikima TV. Muna roƙon ga duk wanda ya san bai subscribe ba da kuma sabon zuwa da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Darasinmu na yau insha Allahu za mu yi shi ne akan yanda za ku yi downloading, ko kuma in ce yanda za ku sauke status na WhatsApp, da kuma yanda za ku yi downloading na Facebook video, na bidiyo na Facebook, da kuma yanda za ku yi downloading na bidiyo daga Instagram akan wayarku ta Android ba tare da amfani da wani application ba. Kamar dai yadda kuka sani, Facebook ko kuma in ce WhatsApp ba su ba da damar ka yi downloading na dukkan wani status ko status da wani ya ɗora ba, ba tare da amfani da wani application ba. Shi ma haka Facebook ba su ba da damar da za ku sauke shi ba har sai kun yi amfani da wani application. Haka shi ma Instagram haka. To a wannan bidiyon namu za mu koyar muku yadda za ku sauke su akan wayarku cikin sauƙi ba tare da wani application ko wani ɓata lokaci ba. Abin babu wuya, abin da ake buƙata kawai ya kasance a wayar taku akwai Gionee, ok, akwai wannan Xender. Xender, kamar yadda kowa ya riga da ya san Xender. Xender ita ce abar da ake turi tsakanin wannan waya da wannan waya, wato ake sharing na files, media da sauransu. Ita ce Xender. Ina fatan kowa ya fahimci Xender. Wannan ita ce Xender kamar yadda suke a cikin kowace waya. Abin da ya sa na ce ba sai an yi amfani da application ba, kasancewar dukkan wayoyi na Android a yanzu suna amfani da wannan Xender, domin ita ce take ba da damar ka yi turi daga wannan waya zuwa wannan wayar ba tare da wani ɓata lokaci ko kuma ba tare da yin wani aiki ko wani wahala ba, kamar yadda a baya aka amfani da Bluetooth ba. Shi ya sa na ce muku ba tare da wani application ba, saboda haka wannan Xender kasancewa tana kan kowace waya, shi ya sa na ce muku ba tare da wani application ake wannan abun ba. Saboda haka yanzu zan fara abun. Ku ɗauko, ku buɗe cikin Xender ku, za ku buɗe shi kamar haka. Bayan kun buɗe, za ku ga Xender ku ta nuna muku dai kamar dai haka yadda kowa ya saba ko kuma kowa ya san yadda Xender take. Bayan ta buɗe, za ta kawo muku haka kamar yadda kuka sani, za ta kawo sending da kuma receive da sansu dai sauran abubuwa. Shi ne wanda yawanci wanda suke amfani da Xender ba su san wani abubuwan da take yi ba, kawai dai wasu sun san tana turi ne, ana iya turi tsakanin wannan wayar da wannan wayar. Sai kuma wasu abubuwan wanda wasu ba su sani ba. Saboda haka daga cikin abubuwan da take yi, ga kaɗan daga ciki yanzu shine da za mu yi bayani a kai. Wato yanda za ku sauke dukkan wani status na WhatsApp da dukkan bidiyo na Facebook da dukkan bidiyo na Instagram ta cikinta ba tare da kun yi amfani da wani application ba. Kasancewa shi WhatsApp ba su ba da damar ka yi downloading na bidiyon da aka ɗora a status ba, ko wani hoto ko wani rubutu, ba su ba da wannan damar ba. Shi ma haka Facebook ba su ba da wannan damar ba, haka shi ma Instagram ba su ba da wannan damar ba. To da taimakon wannan Xender insha Allahu za ku ga yadda za ku sauke application ko, okay, sorry, yanda za ku sauke bidiyo da sauran abubuwan da ake ɗora a status akan WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu ba tare da kun yi amfani da wani application ba. Da wannan Xender kaɗai za ku yi amfani. Saboda haka bayan kun buɗe ta kamar haka, kamar yadda kowa ya san yadda Xender take, sai ku duba ƙasa nan ga inda aka rubuta social, sai ku shige shi. Bayan kun shige shi, in ya buɗe to za ku gani gashi nan na farko an rubuta status, na biyu an rubuta Facebook, na biyu, na uku kuma Instagram. Saboda haka yanzu zan fara da WhatsApp kenan. Ga wannan na farkon inda aka rubuta connect, sai mu shiga nan. Bayan mun shiga, sai ku ɗan jira kamar haka, za ta buɗe muku WhatsApp ɗinku. Kasancewa ni na da security a kansa, to shine ya nuna sa security. Saboda haka WhatsApp ɗinku zai buɗe muku kamar haka, gashi nan kuna gani. Nan shine cikin WhatsApp ɗinku, don haka sai ku je ku status ɗinku kamar haka. Bayan kun je status ɗinku, to nan idan kun lura ga waɗanda mutanen da suka yi status nan kenan. Kowa wani ya ɗora hoto ne, wani ya ɗora bidiyo, wani ya ɗora rubutu. Saboda haka domin yin downloading ɗin nasu za ku fara buɗe WhatsApp ɗin, okay, status ɗin, sai ku buɗe shi kamar haka. Kamar yadda ka sani status zai yi haka ne, sai ya buɗe. Gashi nan idan kun lura ga status nan ya buɗe. To haka za ku yi. Bayan kun yi haka sau ɗaya ma ya isa. Idan kun koma na biyu shi ma misali kamar haka, shi ma za ku ga abin da ya ɗora. In kun yi haka nan ma zai wuce ya kai ku zuwa abin da ya ɗora na gaba. In ma bidiyo ne, in ma hoto ne, ko ma dai mene dai, to za ku gan shi. Gashi nan kuna gani. To ba dole sai ku buɗe su duba. Da zarar kun ɗan yi haka shi kenan, sai ku dawo baya. Gashi nan mun koma. Gashi nan mun koma baya. Da zarar ka koma baya, to ga dukkan abubuwan da ka buɗe nan, da waɗanda ka buɗe da waɗanda baka buɗe, ko hoto guda ɗaya ka buɗe, to dukkan su za ka ga sun dawo cikin nan. Idan kun lura da nan gurbin ta yake babu komai. To amma yanzu gashi nan duk wannan kan da aka yi ne a WhatsApp na, dukkan da haka friend ɗina suka yi, to su ne waɗannan gashi nan. Ga nan kuna gani. In kun lura wannan yana ɗaya daga cikin wanda muka buɗe haka, wannan duk dai ga su nan. Ko da guda ɗaya kuka buɗe, to dukkan sauran za su zo nan. Da haka idan za ku yi downloading ɗinsa.
Za ku taɓa nan, wannan 'yar alama ce. Bari mu fara da na farko, misali wannan gashi nan, za ku taɓa nan. To da zarar kun taɓa zai yi downloading ɗinku, zai save muku shi a cikin kan wayarku a cikin folder Xender. In wannan ma kuke so ku yi downloading, shi ma za ku yi haka. Duk wani wanda kuke so ku yi downloading, gashi nan, sai ku ɗan taɓa wannan kibiyar da ta yi ƙasa, alamar downloading. Haka in wannan kuke so ku yi downloading, shi ma gashi nan. Shi ma wannan gashi nan, shi kuke so ku yi downloading. Dukkan abin da kuke so ku yi downloading haka za ku yi. Misali ko in za ku buɗe shi, za ku iya buɗewa domin ku gani. Daga nan ma to gashi nan ya nuna muku download, za ku iya danna ku yi downloading ɗinsa. Misali mun koma baya haka, duk wani abin da muke so mu buɗe dai, to haka za mu buɗe shi. In ma kuma downloading muke so mu yi, wacce ƴar kibiyar za mu buɗe. In kuma so muke mu gani, to sai mu taɓa kansa kamar dai haka yanda kuke gani. Gashi nan, waɗannan duk su ne dukkan status da aka yi na yau kenan. Haka za ku yi downloading ɗinsa kenan. Gashi nan kun ga suna da yawa, kasancewar mutanen da suka ɗora suna da yawa. Gashi nan, sai nan shine ƙarshensa. To idan Facebook kuke so ku yi downloading na bidiyo da yake Facebook, to za ku danna nan ne, ga inda aka rubuta Facebook. Da zarar kun taɓa zai kawo ku nan. To ga nan video download, sai ku taɓa nan. Bayan kun taɓa zai nuno ku yi login na Facebook ɗin naku. Saboda haka bari ya jira mu bari mu buɗe, sai mu nuna muku yadda za ku yi login ko kuma login ko riga da kun san shi, za ku sa number wayar ku ne, sai kuma ku sa password ɗin. Yanzu misali bari mu sa number wayar tamu wanda muke Facebook ɗin da ita. Misali gashi. To yawwa, kamar ga haka mun sa number tamu. Yawwa, gashi nan mun saka Facebook login ɗin namu. Misali haka mun yi haka, sai ku danna login. Yawwa, gashi nan ya buɗe. Kasancewar account nawa akwai two factor security nan, to shi yasa ya nuna haka. Bari mu saka shi mu gani. Yawwa. Gashi nan yana yi. Yawwa, yanzu dai ga nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, nan shine wannan Facebook ɗina. To za mu shiga option ɗinsa ne, mu je inda bidiyon, inda wannan bidiyo yake. Ok. Yawwa, to kamar yadda ya nuna nan shine cikin Facebook ɗinku. To inda bidiyon kuka duba shi, za ku ga ya nuna alamun downloading daga gefensa. Yawwa, yanzu misali kamar wannan bidiyon haka. Yawwa, to ni a nan bai nuna ba, amma ku za ta iya nakun ya nuna muku, kasancewar ya danga Facebook nawa yana da matsalar hakan ne. Shine in kuma wasu bidiyon dai za ku duba su a cikin bidiyon. Yawwa, za ku shiga nan, sai ku shiga videos, a nan dukka za ku gan su. To zai ba ku damar ku yi downloading na bidiyo daga Facebook. To daga nan sai ku yi baya kawai ku koma Instagram. Instagram ne ma shi ma haka ne, gashi nan bidiyo download. So kasancewar ni wannan wayar bana babu Instagram a kai, ba zai yi in yi login in san yi downloading so, amma dai gashi nan kamar yadda muka yi na farko da na biyu, so kowanne haka yake. Insha Allah haka za ku bi ku yi domin ku saukar da bidiyo da status na WhatsApp Da bidiyo na Facebook da bidiyo na Instagram cikin sauƙi ba tare da wani amfani da wani application ko wani abun ba. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin namu. Wannan shine ƙarshen wannan darasin namu ne yanda za ku yi downloading na status, ko mun ce za ku sauke status na WhatsApp da kuma bidiyo na Facebook da na Instagram cikin sauƙi a wayarku ta Android ba tare da kun yi amfani da wani application ba. Application da za ku yi amfani da application ɗaya ne, shine Xender ta kan waya. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci. Idan har ka ji daɗin kallon wannan bidiyon, muna buƙatar da ka danna mana liking, sannan kuma ku mana sharing zuwa wasu domin su amfana. Mun gode da kallon wannan bidiyo.